Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, wanda yake zuwa muku akan YouTube channel na Mubarak M Sani DRK. Idan kuna bibiyan mu a baya, Malam Mubarak yana kawo muku bayanai kan abubuwan da suka shafi zamantakewa da auratayya da bayanai akan fassarar tafin hannu, fassarar mafarkai da dai sauransu. Malam Mubarak a yau ma muna tare da shi a cikin wannan shiri, kuma muna yi maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da zuwa.
To alhamdulillahi, a yau akwai tambayoyi da dama a gabanmu a wannan teburi namu wanda za mu kalle su kuma a ba da amsoshinsu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon amsa su kuma ya sa albarka a abin da za mu amsa, sannan ya yafe mana kurakuranmu idan mun aikata su. Malam, za mu fara da tambaya ne aka turo mana akan batu na auratayya. Mai tambayan yake cewa, malam, zan yi aure kuma ya kasance saura wata guda ne, wato sati 4 na yi auren, sai na tsinkayi irin bayanan da kuke kawowa akan batu na auratayya, kuma ban san yadda zan fuskanci iyayena akan cewa yana da kyau in yi bincike ba. Wace shawara za a bani domin ganin cewa nima na hau a layin da ya kamata a ce na bi wajen neman aurena?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai tun a baya muna ba da shawarwari tun kafin ka ga yarinya, a lokacin da ka ga yarinya kafin kai magana da ita, ko in kun fara magana kafin soyayya tai ƙarfi a kai ga iyaye ku sa mu bincika, duk muna wannan bayanin. To amma shi wannan tambayansa ta zo ta samu saɓani da bayanin da muka yi, saboda shi bai san ma da abun ba. Yawwa, ka ga shi yanzu ne ka fara gani. To shawarar mu dai a nan shi ne, idan har ya kasance babu makawa wannan aure an riga magana ya riga ya yi nisa kamar yadda ya faɗa sauran wata guda, to akwai matakai da muke ba mutum na addu'a. Yau idan mun fidda wannan addu'a, ita kuma wannan addu'a da shi sunan nasa da na mai da wacce zai aura, da shi za mu yi aiki mu fidda addu'a. Idan muka ba shi addu'a, idan Allah ya nufa wannan aure sai ya yiwu babu makawa, to Allah zai kawo mai mafita. Yawwa, Allah zai kawo mai mafita wacce dai in Allah ya yarda ba zai shiga cikin wata masifa ba da ake tsoro. In ma dai an yi auren, Allah ya kawo mafitan da zai samu kuɗin da zai yi idan auren, tun da dama in ka je irin wannan tambaya ya zo, to aure ne aka tunkare shi mara haske, ko abin ya zo gab gashi kuma ya fara ganin matsalan gadan-gadan ko lalacewan harkokin. To mukan ba da wannan shawarar, idan Allah ya ƙaddara an yi, to Allah zai kawo mafita, ya kawo mai kuɗin ƙarin aure, kuma daga nan za mu faɗa mai wace ce ya kamata ya nema ya aura. Idan kuma Allah ya so a wannan lokacin zai canza mai mafi alkhairi, ita ma ya canza mata mafi alkhairi. To muna ba da wannan mafita insha Allah.
To da fatan wanda aka yi wannan bayani domin shi ya saurara kuma zai bi shawarwarin da malam ya bayar. Mai tambaya na gaba ko in ce ta gaba mace ce take cewa na kasance ina yin kasuwanci, ina siyo kaya daga ƙasashen waje musamman ƙasar Dubai da China. Muna hulɗa ne da wani yaro na, sai muka samu matsala muka rabu, sai na samu wani muka fara mu'amalar da shi, amma tunda muka fara aka fara samun matsala. Shin malam, wace shawara za a bani?
To, da farko dai Shi ma wannan amsan tambayan ki, idan kin bibiye ayyukanmu na baya za ki ga irin wannan misalai da muka ba da. Mu ce mai suna wance za ta iya ƙulla alaƙa da mai suna wane a aure, za ta iya ƙulla mu'amala da mai suna wane a kasuwanci, za ta iya ƙulla mai suna wane a siyasa. Duk mun kawo na maza, mun kawo na mata. Tunda wannan kin ga kin faɗo a rashin sani, to abu na farko yanzu sai ki bibiya, to za ki ba da sunansa da naki, sai mu bibiya mu ga shin matsalan da ake samu daga matsala ce ta suna kamar yadda muke haɗawa yake kawo wannan asaran, ko akwai kyau na suna, rashin amana ne. Saboda akwai wanda za ka ga huɗɗan tana da kyau, amma rashin amanan wanda aka ɗora a huɗɗan yakan lalata huɗɗan. Sai ka ga kuɗi na ɓata, asara na zuwa, ka rasa dalili, kuma huɗɗan ana samun kwastoma. To idan kuma tsayawan harkokin ne gabaki ɗaya huɗɗan yake kawo tsayawa, to za mu bibiya mu ga shin daga sunanku ne ba ku samu haɗuwan suna ba, na haɗuwan suna na a matsayinku na 'yan kasuwa don ɗaukaka, ko sihiri ne aka yi, ko wata matsala ce. Kun ga shi ma wannan sai mun yi scanning da taurari mun bincika, za mu gane ta ina matsalan take. Eh, amma dai mafi yawanci idan ka ga irin wannan matsalan ya taso, yawanci daga sunan ne aka samu bambanci, aka samu akasi.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan ma tambayar mace ce ta aiko ta, ta ce ina yawan turo tambayoyi na amma kuma bana ji ana amsa min. To malam, tana so a bata haƙuri ne ko? Sai a bata haƙuri. Yau Allah ya sa za a amsa mata tambayar tata. Abun ne ba zaɓa muke ba, wanda Allah ya kawo ɗin shi ake amsa. Tambayar da take cewa a bayanan da aka yi na burjai, na ji sunana ya fito a masu burjin hawa'i wato iska, amma kuma ban san irin sana'o'in masu burji irin nawa ba. Take roƙon malam ko za a faɗa mata irin sana'o'in masu burji irin nata na hawa'i.
Na'am. To alhamdulillah, ashe tambayar naki da na fara jin tsoro, sai na ji ashe tambayar mai sauƙin amsawa ce. Eh, to alhamdulillah, a gurguje ita sana'o'in da ya kamata ta yi a burji nata na hawa'i a matsayinta na mace, idan hajiya ce, to ta iya buɗe wajen POS, a buɗe katafaren wajen POS ana harkan canjin kuɗi a wajen.
Kuɗi su dinga kaiwa suna komowa
wajen, ko kuma ta dinga harkan canji, ko kuma ta dinga saran gwalagwalai, abubuwa na sarkan gwal da sauransu, ana turawa ƙasan waje ko ana sarowa daga dai ƙasa zuwa foreign ake ce mai ko foreign.
A dinga shige da fice da.
Yawwa, eh, ko kuma ta dinga fatauci, ta siyo kayan can wajen, ta siyo ta kai nasu, ta siyo na wasu, ko kuma ta dinga sana'an agogo ko huluna ko takalma ko kayan shafe-shafe ko irin su mayamaye ɗin nan, makeup suke ce mai ko?
Makeup.
Yawwa, to irin wannan duk za ta iya wa'innan Yawwa, da irin wa'innan, ko sai da dabbobi ko kuma kiwon kajin gidan gona ko kuma abin da ya danganci wato sana'ar koyarwa da buɗe makarantu.
kayan ƙwalisa kenan.
Yawwa, wannan ina kawo na talakawa da na masu kuɗi a ciki. Yawwa, duk abin da kiji ya fi ƙarfin ki na masu kuɗi ne, in kin yi kuɗi kya yi. Yawwa, so ko koyarwa ko ta dinga buɗe makarantu, sai ka ji ana hajiya wance academy, irin wannan ana buɗe manyan makarantu, ko kuma ta dinga koyarwa, ko kuma ta dinga rubuta labarai. Ko ta yi aikin jarida, ta nemi aikin jarida, ko kuma ta dinga rubuta labarai. Ga masu rubuta littattafai nan ana sayarwa a kasuwa.
Wato irin hikayoyin nan.
Yawwa, eh, da kuma littattafai irin na novel suke ce mai ko shine tatsuniya?
Eh.
To irin wannan littattafan na ji ka ƙaru ɗin nan da irin su karanta ka ƙaru nan, irin su littattafai na irin sharhin littattafai ma na addinin musulunci, ko wani littafi ta sharhanta, Ko kuma sai da littattafan ko sai da turarurruka ko kuma abin da ya danganci rubuta waƙoƙi ko sana'ar Allah shi kyauta dai. Ko da yake akwai ba fa sana'ar da ba a yin kuɗi, wani da rawan ke haka, rawa ma sana'a ne.
To.
Eh, to wasu da rawan suke kuɗi. Wani da yankan farce zai yi kuɗi, kamar Hawa'in ma in namiji ne da yankan farce yanzu sai ya kuɗi.
Gaskiya ne.
Da gudu yanzu Allah zai kawo mai kuɗi. Ga su nan mun gan su. Sannan kuma wata na ganta ma da tallan goro ta kai ta ka auri ta kai kuɗi.
Ikon Allah.
Eh, to duk akwai irin wannan. Sannan akwai sana'ar kiɗa. Eh, ko a buɗe wani stadium a sami mai amana a sa shi da dai sauran suna nan dai sana'o'in.
Na'am. Irin nasu na masu burjin hawaii
Yawwa, eh, suna da yawa.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, an koro bayanai kuma lokaci ya cin mana. Ina ganin za mu dasa aya a nan. Kafin mu sallama da malam, malam yana ba da taimako akan zobe na azurfa ne ga shi akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki 100 babu ɗaya, wato mai hadimi rauhani kenan. Sannan malam yana ba da wannan sabulu ne na da yake maganin abin da ya shafi sammu, sihiri, jifa da sauransu. Akwai kuma na turaren shi wanda kusan aikinsu duk iri ɗaya ne. Sannan akwai wannan magani da kuke gani muna mai laƙabi da komi da ruwanka, wato yana ayyuka da dama akan buɗi na al'amura na kasuwa da dafa'i da jalabi gaba ɗaya. Sannan kuma akwai wannan kafi ne na gida da malam yake bayarwa, ba iya gida ba, akwai ofis, akwai gona, akwai wajen harkoki na kasuwanci da dama. Duk waɗannan idan kuka tuntuɓi malam ta kan waɗannan lambobi da kuke gani, insha Allahu za ku samu saduwa da malam. Akwai kuma a shafukan sada zumunta, akwai Facebook, akwai Instagram, TikTok da sauransu. Sannan kuma za ku iya tuntuɓar malam a Ɗandeesha Gobirawa Kurna kenan, a wajen gidan Malam Sani Mai Ishiriniya. Malam, sai ka yi sallama da masu kallon.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikumussalamu wa rahmatullah.
Tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun hannu.